Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala fil kitabi al-aziz: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi, nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis wacce ta daidai da 6 ga watan Ramadan, wata mai alfarma, wata mai albarka, watan da babu kamarsa a cikin watannin musulunci guda 12. Inna Allah ya faɗa ya ce: shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Wannan shaharu, wannan shine wata na Ramadan, wannan a cikinsa aka saukar da Alqur'ani mai girma. Da aka babu kamar wannan wata. Da fatan Allah isa mun shigo a sa'a, wai na ke yantawa a cikin wannan wata, Allah isa da mu a ciki, kurakuranmu, zunubanmu, Allah ya kankare mana albarkacin wannan wata. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis wacce ta daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, daidai da 6 ga watan March, miladiya haihuwa na bisa 2025. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Muna kowa fatan alheri albarkacin wannan rana. Muna gode da addu'o'in da kuke mana, mutanen Ghana, mutanen Nijar, da mutanen Najeriya, da Kamaru, da Chadi, da ƙasar Afirka, da ƙasar nashiyar Turai. Muna kowa fatan alheri a cikin wannan makaranta tamu mai suna Siraji Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu, ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shi zai baka dama idan muka sake sabon karatu zai zo zuwa gari ka ko kuma zuwa gari ki da Allah. A ci gaba da karatunmu na tafiyar ɗali'i, a inna ɗali'i yake tafiya da inna yake dawowa, ba don komai ba domin mutum ya gane yaya ɗali'insa yake, domin zai fara amfana ka duk amfaninka, duk abin da ka sani, ka san cewa ga lokacin da aka wani ɗinsa, ko haihuwa aka yi maka, za ka gane cewa a wani ɗali'i aka haifi yaronka, yaya ɗali'insa, wani irin ɗabi'a zai taso da shi. Yauwa, idan baka san ɗali'inka ba, amma kamata ya yi kowa ya san burjinsa tukunna, kowa ya san burjinsa. Ka san burjinka, burjan nan guda 12 ne: Himlu, Sauru, Jauza'u, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrab, Ƙausu. Burjin nan hanya fitar da shi guda biyu ne nan. Ko dai date of birth ɗinka, a haifi mutum, misali yanzu a haifi mutum yau Alhamis, za mu ce masa burjinsa sunansa Hutu, burjinsa Hutu. Yauwa, ma'ana rana tana cikin burjin Hutu, sai dai kuma wasu abubuwa da za a kalla a kuma bayi wani abubuwa haka. Idan baka san date of birth ɗinka ba, shine ake haɗa sunanka da sunan mahaifiya. Abu ne mai sauƙi, ka fitar da sunanka, sunan mahaifiyarka, sai ka haɗa abin da ya baka, sai ka raba da 12, ragowar da ya baka sai ka duba gani wani gida ya faɗa, a nan za ka gani. Za mu ci gaba da karatunmu na ɗali'i, a inna kowa ya san tafiyar ɗali'insa kuma ya sanya abin yake. Idan mun kalli taurari a gobe Juma'a 7 ga watan Ramadan, Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 21, kuma yana cikin manzilar Baɗin Hud. Sannan Mushtari yana cikin burjin Jauza'u akan daraja 12, kuma yana cikin manzilar Haƙa'a. Sannan Murika tana cikin burjin Surɗan akan daraja 17 a gobe kenan Juma'a, sannan tana cikin manzilar Nasara. Sannan a Shamsu rana a gobe Juma'a tana cikin burjin Hutu akan daraja 17, sannan tana cikin manzilar Baɗin Hud. Tauraruwar Zuhara a gobe tana cikin burjin Himlu akan daraja 10, sannan tana cikin manzilar Nuduha. Sannan Uɗarid shi ma yana cikin Himlu akan daraja 5, sannan kuma yana cikin manzilar Baɗin Hud. Sannan a Kamar wata a gobe Juma'a yana cikin burjin Jauzawu akan daraja 21, sannan yana cikin manzilar ainihin a Hana'a. A wannan lokaci tauraruwar Zuhara tana ruju'i. Tauraruwar Zuhara tana ruju'i. Masu aiki na soyayya a kula da lokacin da za a ringa aiki na soyayya. A yanzu a wannan lokacin, a irin wannan yanayin, Zuhara ta fara ruju'i tun daga yanzu akalla har zuwa wajen bayan sallah, akalla wajen 14 ga watan April ko 13 ko 14 dai, a nan Zuhara tana ruju'i, tana dawowa baya. Dama taurari guda biyar duka suna ruju'i. Zuhal yana ruju'i, Mushtari ina ruju'i, Murika tana ruju'i, Zuhara tana ruju'i, Uɗari yana ruju'i. Rana da wata su kaɗai ne ba sa dawowa, ma'ana ba sa kokkoma baya. Haka Allah ya tsara musu. Idan tauraron Zuhara tana ruju'i, me yake faruwa? Soyayya, ɓangaren fahimtar juna, ana samun saɓani tsakanin mata da miji, hakan nan ba gaira ba dalili. Ana samun saɓani a wannan lokacin tsakanin saurayi da budurwa, hakan nan soyayya za a ji ta yanke, namijin biya macen komai ba, macen ma bata yi komai komai ba. Ana samun saɓani a wannan lokacin tsakanin yaro da ubangida, ba abin da yaron iya ubangidan sai ya ji ubangidan nan ya tsane shi. Ana samun saɓani tsakanin uwa da ɗa da masoya guda biyu dai, mata da miji, ana yawan samun saɓani saboda Zuhara tana ruju'i. A yanzu idan baka yi aikin hankali ba, ka ɗan saita wasu abubuwa ba, garin yin aikin mallaka ko kuma aikin soyayya, sai kaga kuma kullum ana ƙara ƙiyayya a ciki. Dole sai an bi a hankali. Malamai masu aikin soyayya a wannan lokacin dole sai ya san a hankali. Maimakon a ringa tafiya kana yin abin da yake daidai, sai kuma abin yana warwarewa. Maimakon kana ƙara soyayya, sai kuma ka zo ka kuma suna ana ƙara warware, mana ana tufka da warware kenan. Maimakon ana ƙara soyayya, sai dai ga mutanen ma suna ƙara ja baya. To dole masu aikin soyayya sai an bi a hankali, sai an bi da lokuta wanda suke akwai lokutan da ake gyaggyarawa. Dan yanzu mafi yawanci, ba dan mun faɗa ba, aikin abin da ya shafi firraƙu shine ya fi tafiya irin wannan lokacin, saboda zuwa tana soyayya. Dama kamar mai neman kuka ne an jefe da kashin tumakai. Dama soyayya wannan lalace take, sannan kuma an zo an ƙara wargaza ta. To a irin wannan lokacin lallai soyayya takan iya wargajewa, sannan kuma akan iya kula da irin wannan yanayi. Sannan idan muka kalli a tafiyar ɗalibinmu, muna nan muna ci gaba da ƙoƙari ya za a yi mu fitar da shi kamar inda ake fitar da rana, kamar inda za a gane buruji, kamar inda za a gane menene, ya za a fitar da shi kamar inda kowa zai gane. To amma da farko dai mun fara ba da a wani abu haka, mun fara sakin karatun cewa kowanne gari, kowanne yanki ga inda yake kamawa. To kullum kana rage minti 4n nan. Yanzu a jihar Kano, mutumin da yake jihar Kano, kaga ɗalibin da yake a ciki yau zai kama ne ƙarfe 7 na safe da minti 18 zuwa 19 haka dai ɗalibin zai kama a yau, 7 na safe kenan. To kaga gobe kuma zai rage minti 4, jibi ma zai rage minti 4. To amfanin sanin wannan, ku tsaya ku ji yan uwa, za ka san lokacin da za ka yi roƙon Allah, yaya lokacin a gare ka. Wani a wajensa wannan lokacin nahisi ne, wani kuma a wajensa a wannan lokacin sa'idi ne. To dan kai ɗin a karan kanka ya za ka yi da wannan? Sannan idan wani za ka yi wa shi ma ya za ka yi mai, wanne lokaci ya kamata ka ɗauka ka yi? Idan aure za ka yi, idan tafiya za a yi, in kiran budurwa za ka yi, in buɗe kasuwanci za ka yi, ranaku mun faɗi sa'idai da kaza da kaza. To wannan kuma a ranakun wanne lokaci ne ya fi dacewa da kai? To da farko dama dole he ka san burjinka, sannan ka san ɗalibin da yake kama ƙarfe nawa ne a yankin da kake. Mutumin da yake Nijar da mutumin da yake Kaduna, Najeriya kenan, da bambanci fa. Da mutumin da yake a Najeriya ma, wannan yake Maiduguri da wannan yake Gombe da bambanci, wannan yake Kaduna da wannan yake Kano da bambanci. Yanayin inna kake a inna kake a nan, saboda yanayin bambancin fitowar rana a haka lissafi akwai wasu 'yan mintuna mintuna tsakani. Wani garin ma muna da awa 1 tsakani, wani kuma awa 2. Akwai garin ma gashi nan dai ya dai danganta. Idan ka duba za ka ga, idan ka duba ɗali'i misali, barami misali, a ce burujinka buruji ne na himlu. Himlu shine a farko dama, kamar inda yake a wannan jadawalin, ga himlu, sauru, jauza'u, a shimlu, sauru, jauza'u, sur'an, usulu, sumbula, mizan, a karbu, qausu, jadalu, dalu, hutu. A haka suke. Yau ƙarfe 10, wato ƙarfe 7 na safe da minti 19 nan, a wannan lokacin a jihar Kano shine duniya kowane tauraro ya koma gidansa. Kamar in ga wannan kwaban kusan haka abun yake, misali muka yi. Kowane tauraro ya koma gidansa. Allah ya ce wasu sama'i za ta raja, sama ma aboce kokkomawa. Shine wannan lokacin kowane tauraro ya zauna a gidansa. Gidan ɗaya gidan nari ne, kuma gidan nari ne lamba, wato gidan ɗaya kenan. Gidan biyu shine abin da ya shafi gidan taskar samun kuɗi, kuma gidan turabi ne nan. Gidan uku shine abin da ya shafi ƴan uwanka da abokan arzikinka, kuma gidan hawa'i ne. Gidan huɗu kuma shine abin da ya shafi wani abu mai mahimmanci a gare ka, kamar abin da ba ka da kamar sahi ne, kamar iyaye kenan. Gidan biyar kuma gidan nari ne shi ma, gidan abin da zai zo maka na farin ciki da annashuwa da komai da komai. Gidan shida gidan turabi ne, Sumbula kenan, abin da ya shafi ciwo da mara lafiya da magani duk a gidan shida yake. Za mu zo kan karatun. Gidan bakwai kuma shine gidan abin da ya shafi hawa'i ne. Gidan bakwai. Gidan bakwai gidan aure ne nan, shine gidan soyayya, gidan aure, gidan abin da ake jin daɗin rayuwa da shi. Sannan gidan takwas gidan rabuwa ne, gidan mutuwa ne, gidan baƙin ciki ne, gidan abin da ya shafi matsala ne. Gidan tara gida ne na tafiye-tafiye, tafiya gari mai nisa, ko baƙo zai zo maka ko kuma za ka tafi. Gidan tara kuma gidan nari ne. Gidan goma gidan jadawi kenan, kuma gidan mulki ne, gidan ɗaukaka ne, gidan matsayi ne, gidan turabi ne kuma. Gidan 11 gidan kasuwanci ne, gidan saye da sayarwa ne, kuma gidan hawa'i ne. Gidan 12 gidan maƙiya ne, kuma gidan ruwa ne, gidan ma'i ne kenan, burjin hutu kenan. Gidan maƙiya ne, gidan abin da yake kawo maka ƙiyayya, kunami da mucizai da mutane, aljanu da shaidanu, in dai maƙiyanka ne, to gidan 12 shi yake magana akan wannan. Da farko idan kana so ka gane, misali za a yi yau an baka wani wurdi da za ka yi, na wurdin da za ka yi na burjinka ko na sunan Allahnka ko na menene naka a karan kanka za ka yi, ba wani za ka yi ba, naka za ka yi. To a yau ɗin a wani lokaci ya kamata ka yi? Idan an tabbatar maka ko da rana ne ko da safe ne, to duka wani lokacin ne, ma'ana ko da dare ne, wani lokacin ya kamata ka yi aikinka? Da farko ka san burjinka. Ka duba burjinka lokacin da yake ɗali'i, a farkon ɗali'i a inna kake, a jihar da kake, a inna kake, tunda mun ce idan ka buga tun daga wancan lokacin zuwa yau za ka gane, tun daga karatu nan in ma ba gane ba ka shiga karatun sai ka gane a yaya lissafin yake. Za ka duba a gani a wanne burji gidanka yake. Kamata ya yi burjinka ya zauna a cikin gida guda huɗu, ko dai gidan ɗaya, ko kuma gidan huɗu, ko gidan bakwai, ko kuma ainihin gidan abin da ya shafi gidan goma. Wayannan gidaje su ne sa'idan gidaje. Idan za ka yi abu a karan kanka, hanya ta farko za ka iya duba wanne burji gidanka yake. Idan za ka yi wani wurdi na zama, idan za ka yi zama ka yi wurdi aikin rayuwarka, aikin rayuwarka za ka yi, to kamata yi burjinka ka gan shi a gidan ɗaya. Ya ake gane burjinka a gidan ɗaya? Idan himli ne, kaga a yau a jihar Kano ƙarfe 7:19 har zuwa ƙarfe 7, 8, har zuwa 9, kusan awa 2 yake, dama mun faɗa, har zuwa awa 2, kusan akalla awa 2, zaka ce ƙarfe 9 da minti kusan 19 ko wannan lokacin ƙarfe 9 da minti 19 misali, zaka ce a wannan awa biyun burjinka himlu yana gidan ɗaya kenan misali. Idan wato da ƙarfe 9 kuma da minti 19 har zuwa 11 na rana, shi kuma sauru shine yake ɗali'i, ma'ana ya wuce kenan. Sannan daga 11 zuwa ƙarfe 1 da minti 19 nan, shi kuma jauza'u ne yake ɗali'i. Daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 da minti 19 nan surɗan. Daga ƙarfe 3 da minti 19 zuwa ƙarfe 5 da minti 19 nan misali shine a asadu. Daga minti 5, daga ƙarfe 5 ɗin nan haka haka dai har ya je ya zago, za ga ya zama maka awa 24, a wato burjan sun ƙare gabaki ɗaya. To sai ka tabbata a ina burjinka yake tukunna. Misali idan yanzu ne kake neman burjinka, a wani gida kake so gani, to sai ka zo, abu ne na ƙwaƙwalwa, sai ka zo ka buga ka gani yau ya kama ƙarfe 7 da minti 19, to wannan jera su yau tunda yanzu ƙarfe kaza, ƙarfe kaza da minti kaza burji kaza ya wuce, ƙarfe kaza da minti kaza burji kaza ya wuce, ƙarfe kaza da minti kaza burji kaza ya wuce. Misali yanzu agogonmu ƙarfe 5 watakila muna gani da 'yan mintuna, to sai mu iya cewa wani burji ne yake a ciki. Sai ka zo ka ɗauko tun daga burjin farko, kowanne kana bashi awa 2 ya wuce awa 2, sai ka duba gani a yanzu zaka iya kama wanne burji ne yake a ciki. Wanda ka gan shi yanzu misali burjin zai kare ne ƙarfe 5 da minti 19 misali, to sai ka ga yanzu ƙarfe 5 daidai, to sai ka ce wannan burjin shine yanzu saura minti 19 ya kare, shine ɗali'in wannan lokacin. To sai ka gani shin ya dace da burjinka ko bai dace da burjinka ba. Idan ya dace da burjinka, misali burjinka sauro ne, sai ka ga misali kamar sauro ne yanzu, sai ka zo ka gabatar da aikinka a wannan lokaci. Ko kuma tun safe ma za ka iya buga ka gani, to a yau ƙarfe nawa burjina zai zo ɗali'i wannan gidan ɗaya, domin gabatar da aikinka na roƙon Allahnka a kan rayuwarka. Idan baka yi wannan ba, sai ka duba gani, idan kuma sai ka duba gani a wanne gidan burjin naka yake, a ina yake, yana ɗaya daga cikin gida, wato gidajen nan guda huɗu, Ko baya ɗaya daga ciki? Ina gidan ɗaya ne bayan inda ka buga, ko gidan huɗu, ko gidan bakwai, ko kuma gidan 10. Wayannan su ne sa'idan gidaje. Nahisan gidaje kuma da 2 da 5 da 8 da kuma 11 kenan ko? Shauran kuma su ne mumtajizai. To, a wannan lissafi haka ake yin sa. Idan kuma aka ce tafiya za ka yi, za ka je wani gari ne mai nisa, amma kake so a yau ɗin nan wane lokaci ya kamata ka yi wannan tafiya? Ƙarfe nawa ya kamata ka tafi da ka tashi daga gidanku ka tafi tashar mota? Ko da mota bata cika ba, in dai ka tashi daga inda kake zuwa mota, ƙarfe nawa ya kamata ka tashi ka tafi? Ƙarfe nawa ya kamata ka fita daga gida ka yi tafiya kenan? Sai ka duba gani, a shi kuma kai tsaye ka duba gani wani lokaci ne burji, ka duba gidan tara, gidan tara shi muka ce gidan tafiya. Sai ka duba gani a gidan tara wani burji ne a yau ƙarfe, misali ƙarfe 2 kake so kai tafiyan nan, sai ka duba gani ƙarfe 2 na rana wani burji ne a gidan tara. Kai tsaye ka tafi da buƙatarka gidan buƙatarka. A kai kuka gidan mutuwa. Idan ana so a kai kuka ne gidan mutuwa, a wane lokaci ne burjinka yake aiki? Ma'ana gidan tafiyarka, gidan tara kai za a ce wanne tauraro ne a gidan, wanne burji ne a gidan tara? Sai ya kasance ƙarfe 7 za ka fita misali a jihar Kano, da minti 19 za ka tafi. Kaga za ka ce ƙausuhi ne a gidan taransa, dama haka yake. Gidan tara ana so a samu gidan burjin da za ka yi tafiya, ka samu gidan taranka gidan tafiya, ka sami ba fa gidan taranka ba, a'a, gidan tara na taurari, ba wai za ka ajiye burjinka a gidan ɗaya ba ne, a'a, ɗali'in ake maka magana. Gidan tara menene a gidan tara? Ana so a samu burjin ƙausu ɗaya kenan. In ba a sami ba, a samu nari ɗan uwansa ko asadu a gidan tara, ko kuma a sami ainihin himlu a gidan tara. Wannan tafiya taka ta yi daidai. In ba a samu wannan ba, a samu hawa'i a gidan tara, ko jauza'u, ko dalu, ko kuma mizanu a gidan taran nan naka. Kaga abin da kake buƙata lokaci ne mai kyau, mutum zai yi tafiyarsa, za ka je ka tafiya kan Allah da ba tare da wata matsala ba. Idan kana so za ka sha magani ko kuma za ka yi aiki na likita, fiɗa za a yi, sai ka duba gani menene a gidan shida yau, wani lokaci ne gidan shida zai zo a ainihin sa'idirin gida, ko kuma a ce gidan shida gidan turabi ne mun faɗa, kuma gidan magani ne. Wani lokaci ne gidan shida zai zo? Sai ka duba gani a yau misali idan ƙarfe 7 ne da minti 19 a jihar Kano, sai ka ce to sumbula shine a gidan shidansa, shine nan daidai. Za a iya zuwa a yi aiki na tiyata kuma za a samu lafiya. Za a iya shan magani a wannan lokacin za a samu lafiya. Za a iya kaza kaza, amma saboda uzurka idan ya kai yamma zuwa dare haka, ko kuma za ka yi wani abu na ibdalin sihir ko na warware sihiri ko na menene, to gidan shida dai za a kalla a yanzu a wannan lokacin muke ciki, wanne burji ne a gidan shida. Idan burjin ana so a samu sumbula ko kuma a sami a ainihin wani turabi a gidan shidan, ko sauru, ko kuma ainihin a ma'i da turabi dai ake so a gidan shida a gani. To idan aka gani haka, to za ka je gabatar da aikinka, ba za a samu kuskure ba in Allah da za a samu da ake buƙata. To saboda kada karatun ya cika tso, za mu tsaya a haka insha Allah. Akwai abubuwa da dama wanda za mu ƙara fito da abubuwan na tafiyar ɗalibi domin ka ƙara taimaka kanka. Insha Allah za mu ci gaba a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.